أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Ra'adi, sura wacce aka fara ta da kuraman baƙaƙe, kuma sura wacce take nuna girma na Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma kaɗaitakansa shi Allah. A cikin karatuttukan da muka gabatar a baya, mun ambata yadda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ɗin yake yin wasu ayyuka irin nashi. Ayyukan Allah Tabaraka wa ta'ala babu ɗan adam da zai iya yi, babu wani mala'ika da zai iya yi, kan da kuma babu wani aljini da zai iya yi. Ba a yi wata halitta ba bayan Allah da za ta iya aikin da shi Allah yake yi. Abubuwan suna cike da ban mamaki, kuma yana ƙara nuna girma na Allah Tabaraka wa ta'ala. Abubuwan da ɗan adam bai yi tunaninsa ba, sai ka tarar shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya wuce wurin. Abubuwan da ɗan adam yake tunanin ba zai yiwu ba, amma za ka tara Allah Tabaraka wa ta'ala shi ƙarfinsa ma ya wuce wannan gurin. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da iko wanda wannan ikon nasa ya sa kowane bil'adama ya sallama gare shi. To wa'annan abe ɗaya idan ana ambatawa wanda bai san Allah ba kuma yake jin kalmomin ta farko, to sai ya ji ya ƙara girmama Ubangiji. Al'amarin Allah abin mamaki, domin shi Allah ma abin mamaki. Yadda da shi wajibi ne, rashin yadda da shi kuma jahilci da kuma matsala ta ƙwaƙwalwa. Babu ƙwaƙwalwa da ta fi lalacewa a duniya irin ƙwaƙwalwar da bata san Allah ba. Babu kuma nasara a duniya da ta wuce ka san Ubangiji. In ka san shi ka huta duniyarka da kuma lahirarka. Idan baka san Allah ba kana cikin wahala, duk irin yalwar da kake gani a gabanka kuma. To duk wayannan abubuwan da muka ambata na Allah Tabaraka wa ta'ala, na Allah na ɗaukaka sammai ba tare da wani ginshiƙin da ɗan adam yake gani ba. Allah ya daidaita akan al'arshi, ya hore rana da wata domin maslaha tamu. Kowanne a cikinsu yana gudana daga zuwa wani ajali ambatacce. Allah akan al'arshin ke yake jujjuya al'amarin ɗan adam, ya ɗaukaka ya sauƙi, ya wa wannan buɗi kuma a taƙaitawa wannan, ya kashe kuma ya raya. Kowane lokaci Allah na cikin sha'aninsa. Wayannan abe baɗe gaba ɗaya aikin Allah ne. Allah shi ya shimfiɗa ƙasa ya sanya duwar watsu a ciki wanda aka kafe ƙasar da ita, shi yasa ƙasar ba ta girgijewa da mu. Kan na Allah Tabaraka wa ta'ala sanya mana ƙoramu da kuma teku domin buƙatar mu a wannan duniyar tamu. A cikin waɗannan akwai ayoyi. Kan nan ƙasar da kuke ta kallo ita ma iri-iri ce. Allah yake cewa ƙasa da kake kallo kala-kala ce, duk da kowace tana ɗamfare da kowace, tana iya samar da abubuwa iri-iri. Wata ta ɓuɓɓugar da tsirrai, wata kuma ba ta iya yi. Wata tana riƙe ruwa, wata kuma idan ruwa ya sauka sai ta sake shi. Wata tana ɓuɓɓugar da ciyayi, wata kuma ba ta yi. Wata tana samar da wani irin shuka, wata ba ta yi. Dukkanin waɗannan a cikinsu kuma Allah ke ɓuɓɓugar da abin da ya so a cikin ƙasar da ya so, kuma wanda ya tabbatar tana samarwa ɗin. Kan nan a ciki ana yin shuka, ko kuma ka zo ka tadda tsirrai sun tashi. Wata tsirran kamar dabino sinwan za ka tame su a haɗe, kan nan kuma a haɗen suna da asali ne guda ɗaya. Wata kuma gairu sinwan, wata kuma ba a haɗe take ba, tana nan a ƙwaya ɗayanta a kan asalinta. Ruwa ƙwaya ɗaya ne ake shayar da su, in ji Allah. Kan nan kuma abin mamaki akan samu fifiko na yanda ake cinsa. Wani na da daɗi, wani na da zaƙi, wani na da bauri, wani na da ɗaci, wani kuma in ka sha shi sai ka kasa bambance tsakaninsa da ruwa. Duk wannan Allah ya ce ni nake yi, amma kada ku manta ruwan da suke sha ƙwaya ɗaya ne, kuma wanda yake ba su wannan ruwan shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ai ya isa abin mamaki. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke kira gare mu, yake cewa wa in ta'ajab.
وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa in ta'ajab, idan kana mamakin kudura ta Ubangiji da kuma girmansa. Wannan ɗaya daga cikin fassarar da malamai suka yi kenan. Akwai fassarori manya-manya guda biyu. Wannan ɓangaren na fara kawowa, in mun gama kuma sai mu kawo ɗaya. Amma kowace tana nuni akan wani abu ne guda ɗaya. Shine tana nuni akan ban mamaki da al'amura suke bayarwa, ko ta ɓangaren kafirai ko kuma ta ɓangaren shi ubangijin kansa. Idan waɗannan abubuwan sun baka mamaki, kana mamakin girman Allah Tabaraka wa ta'ala da abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake iya yi wanda babu halitta da za ta iya yansa. Shi yasa ana baka labarin Allah wani lokacin sai ka ga kana ta tunani, wai wannan abin ya yake? Domin me yasa kake wannan tunanin? Saboda kai mutum ne, kana da farko, kana kuma da ƙarshe, kana da ƙidayar kwanaki, kana da iyaka na ilimi. To shi yasa ɗan adam iya abin da yake sani kaɗan ne. Idan aka shiga al'amarin Ubangiji sai ɗan adam ya ji ya ɓace a cikinsa, domin al'amarin Allah ba irin al'amarin mutum ba ne. Duk tunanin ɗan adam yana tunani ne da irin tunaninsa shi. Idan zai yi kwatance, yana yin kwatance da irin halittarsa ko da wata halittar da ya sani, daga nan ne yake iya fahimtar abu. To amma idan aka zo al'amarin Allah sai ka zo ka tarar ba haka ba ne. Shi al'amarin Allah ya wuce tunani da kuma ilimin ɗan adam. Za mu ce da ku a turance is beyond human comprehension. Tunaninka bai isa ya nuna maka shi ba. Shi yasa kake buɗe baki, ka buɗe kunnuwa da hanci da ƙwaƙwalwa, kana buƙatar Allah ya faɗa maka waye shi. Domin namu akan al'amarin Allah sauraro ne. Idan ya faɗa sai mu ce menene? Sam'an wa ta'a. Sai mu ce Allah mun ji kuma mun yi biyayya. Shi yasa Allah ya yabe mu ya ce allazina yu'minuna bil gaibi. Mu ɗin nan dai da muka yi imani da wannan gaibin, abubuwan da muka yi imani da su Allah ba mu gan shi ba, amma kuma ƙarfin wanzuwar Allah tana ko'ina. Sai dai idan ɗan adam jahili ne, amma zai iya fahimtar akwai wanzuwa ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Idan waɗannan abubuwan sun baka mamaki, akwai wani abin mamaki kuma wanda shi ma abin mamaki ne, amma shi kuma ya saɓa wa kalmar da ake faɗa ɗin nan. Idan girman Allah ya baka mamaki, to fa ajabun qauluhu, maganarsu wa'annan kafiran shi ma abin mamaki ne. Domin mene abin mamaki? Shine su duba girman Allah Tabaraka wa ta'ala, kan nan she su ba Allah siffar wanda aka halitta. She su dubi wani abu wanda aka halitta ba zai iya yi ba, sai kuma su jingina wa Allah ita. To wannan shi ma abin mamaki ne. Menene ajabun qauluhum din? Shine kalma waɗanda mutanen nan suke faɗa. Ina fata an fahimta. Ita ce kalma waɗanda waɗannan mutanen suke faɗa, suke cewa idza kunna turaban, idan muka zama turbaya, a inna, yanzu mu za mu kasance lafi cikin halƙin jadid, wata sabuwar halitta. Wannan kalmar ita ma abin mamaki ne. Girman Allah abin mamaki ne. Wannan kalmar abin mamaki, domin wanda aka ambatawa girman Allah har yanzu yana ambata wannan kalmar, wai cewa yanzu in ya mutu ya rididdige ya zama turɓaya, yanzu za a ƙara halittarsa ya koma wata halitta sabuwa. Kuma kun san da wa yake nuni? Yana nuni zuwa ga Allah da ya halicce shi a wala marra. Sai aka ci wannan shi ma abin mamaki. Da haka mamaki ne guda biyu. Idan kana mamakin girman Allah, to kuma ka yi mamakin wannan kalmar tasu, ita ma abin mamaki ne. Wanda ko ya san Allah, ai ba zai korewa Allah ya samar da komai ba. Mutumin da ya fahimci Allah, duk abin da aka ce Allah zai iya yi, zai ce sam'an me wa ba'a, saboda ya san wane ne Allah. Shi yasa idan aka ce Allah ya yi kaza, sai ya ce haka ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Abubakar ya san shi kuma ya san ba zai karya ba. Lokacin da aka ce manzon Allah ya Isra'i da Mi'raji, ai me ya faru? Kafiran Maka suka samu Abubakar ibn Abi Quhafa, suka ce ka ji abin da abokinka yake faɗa? Sai ce ban sani ba. Me ya ce? Sai aka ce da shi wai ya ce a cikin daren nan da ya shuɗe ya yi tafiya daga garin Maka zuwa Baitul Maqdis. Dan Allah zai yiwu? Kalma ɗaya ya faɗa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa muku? Sai suka ce shi ne. Sai ce ya yi imani, saboda ya san manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. Ya san manzon Allah duk maganar da ya faɗa ba zai yi ƙarya ba, gaskiya zai faɗa. To haka mutumin da ya san waye Allah Tabaraka wa ta'ala, idan aka ce da kai Allah ya yi kaza, sai ka ce ƙwarai da gaske, ai wa ma zalika ala Allahi mai bi aziz, wannan abin bai gagari Allah ba. To amma mutumin da ya duba girman Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma ƙarfin ikon mulki na Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya zo yana mamakin wai idan ya mutu ya diddige, wai yanzu wai Allah zai iya dawo da shi ya koma yadda yake? Ai ko a dacin wani ya zo da ƙashi gaban wani ya ce mai yuhyil izama wa hiya ramim, ya ce wannan ƙashin wa zai raya ƙashin bayan ƙashin ya rididdige? Ya ce waye zai raya ta? Sai aka ce da shi ka ga wawa, kul a gaya masa yuhyi hallazi an sha'aha awwala marra, mutumin da ya halarci ƙashin tun farko kafin a samu ƙashin zai raya wannan ƙashin. Ai ba abin mamaki ba ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa shin ba ka sani wanda ya halarci sammai da ƙasai walam ya'aya bi khalqihinna, wajen halittar su bai gaji ba, bai kadirin a ce yanzu bai da iko ala ayyuhiyal mauta, a ce zo ya raya matacce. Kai a cikin hankalinka ka riga ka san halittar sammai da ƙasai akbaru min khalqin nasi, ta fi halittar mutum girma. Wanda ya halicci wannan kuma bai gaji ba, ya ci wa ma masana min lugubin, kan nan ka yi tunanin shi Allah wai ba zai iya raya matacce ba. Kaga ai ya kamata ka yi tunani, to ya aka yi ma, me yasa wane ya mutu? To ai kuma Allah ne ma yake kashewa. Shi Allah ka ce shi Allah yuhyi, shi ke rayawa, wa yumitu, kuma shi Allah ke kashewa, wa ilaihin nushur, in an mutu kuma Allah ne ake tattara a koma zuwa gare shi. Babu wani abu da ɗan adam yake samun sa, ai Allah ne yake yi, ai Allah ne ya raya ka, da can babu kai. Allah yake cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an min mazkura. Wani lokaci bai zo wa ɗan adam ba wanda a wannan lokacin ɗan adam ɗin ba ma a labarinsa. Ai da yawa daga cikinmu da muke nan gurin shekaru 120 ba a labarin. Ko ya haƙuri kada in zo in yi kuskure, ban sani ba ko akwai ɗan shekara 120 a nan gurin a zaune. To amma idan ma babu, to bari in ƙara 10, 130, ina tunanin babu. Lokacin da aka kai shekara 130 ba, waye a cikin nan ake ambatansa? Babu. To amma kuma abin mamaki, shi Allahn da ya halicce ka ya san da kai. Kuma Allah ya ba mu labari. Allah lokaci ke cewa iz akhraja rabbuka min bani adama min zuhurihim zuriyatahum ko wa ashhadahum ala anfusihim, me ya ce da su? Alastu bi rabbikum. To Allah Ubangiji ya fitar daga dan adam ko kuma daga shi annabi Adam alaihi salatu wasallam zuriyarsa kaf, malam hadda kai haddani Allah ya fitar kuma ya kafa mu shaida, ya san ka kafin a yi ka. Shi yasa in Allah na magana akan mutum sai Allah ce kai huwa a'lamu bikum, Allah ya fi sanin kowa fiye da ku, ya san ka. Iz ansha'akum min al-ardi, lokacin da ya halicce ka daga ƙasa, wa iz antum ajinnatum fi buduni ummahatikum, da kuma lokacin da kake ɓoye a cikin mahaifiyarka. Kuma ka san ina kake ɓoye cikin mahaifiyarka, wani irin ɓuya kai, domin ana halittar mutum ne Allah ce khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin salas, halitta bayan halitta cikin duhu guda uku, Allah ya ce ya san ka. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya san ka. To kuma kafin a yi ka ya san ka, sai bayan ka mutu zai gagara ya dawo da kai. To ko a cikin duniya Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga mana misalai iri-iri, wanda wani ya zo da alamar ya mutu kuma an tashe shi. Wa ya tashe shi? Allah. Annabi Musa alaihi salatu wasalam a zamaninsa an yi kisan kai, an rasa wanda ya kisa. An zo gurin Annabi Musa alaihi salatu wasalam an tambaye shi ya za a yi a san wanda ya kashe wannan mutumin? Sai ya ce ku bari a tambayi Allah. Allah ya ce umarni, ya ce inna Allah ya amurukum an tazbahu baqar. Umarni ne Allah yake baku a yanka saniya. Aka kwaranyo bayanin har aka zo kan wata gaba inda Allah yake cewa qul nadribuhu bi ba'dha, sai Allah yake ce kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Haka Allah yake raya matacce. Ku.
Dokar zai miƙe, sai gashi ya miƙe kuma ya faɗi wanda ya kashe shi. Wannan aikin ai sai Allah. Idan kana mamaki, ai an taɓa haka a duniya. Annabi Isa alayhi salatu wasalam mutum ne, ya ce inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran me bi idnillah. Ya ce wallahi daga cikin yumɓu nake haɗawa sai in yi mutum mutumin tsuntsu, in yi busa a ciki sai ya tashi ya zama tsuntsu da izinin Allah. Ya ce ina warkar da kuturu, in warkar da makaho, kuma in raya matacce da izinin wa? Allah. A duniyan nan an yi. Uzairu Allah ya ba mu labarin sai ya ce au kallazi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma me ba'asa. Shi ma gani ya duk gari kowa a mace an diddige, yayi tunani a zuciyarsa yanzu wannan in suka mutu ya za a raya su, shi ma ka ce kai ma ka mutu. Sai da ya shekara 100 kan nan Allah ya tashe shi. Sai aka ce kwanan ka nawa? Sai ce yawman aw ba'd yawm. Aka ce ka ji abin baka sani ba, ai shekara ka 100 a gurin. Kuma bari mu gaya maka waye mu in baka san mu ba. Yanda kake kallo, kalli jakinka yanda muke haɗa shi. Wanzur lil izami, kai kallo zuwa ga ƙasusuwa, kaifa nunshuzuha, yanda muke haɗa ƙashin muna kaɗa ta, summa naksuha me lahama, kan nan mu tufatar da wannan ƙashin da nama. Ka kalla ka gani mana. Yana kallo sai ga jakinsa na tashi, ana haɗa shi a gabansa yana kallo don ya fahimci waye Allah. Kuma idan kana tunanin jakin naka ya mutu kai baka riɓe ba, wanzur ila da'amika wa sharabika lam yatasanna, ga abin shanka da abincinka shi kuma bai lalace ba. Kenan kai ma mutum in mun ga dama ba za ka lalace ba. Idan mun ga dama wallahi yanda ka mutu haka za ka tsaya idan ka wuki-wuki har ranar tashin alkiyama. Amma Allah cikin yardarsa ya ce min haka laqnakum wa fi halu idukum wa min ha nukhrijukum taratan mi ukra. Wannan hikimarsa ne. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya so ba ma mai riɓewa. Wa isa ya riɓe? Manzon Allah a cikin hadisi yake faɗa ya ce laula banu Isra'ila, ya ce lam yaknizil lahama walaula hawa lam takun unsa zawjaha. Haka ya faɗa. Da ba nan banu Isra'ila ba, nama ma ba zai riɓe ba. Ganin dama ne ai. Idan Allah ya so sai ya yi abu. To duk waɗannan abubuwa misalai ne Allah yake buga mana. Shi yasa ka ce idan kana duba girman Allah kuma abin ya baka mamaki, to ga wani abin mamaki kuma, ga wasu wawaye. Wawaye. Wai yana cewa wai idan ya mutu wai yanzu shi za a zo a ƙara sabon halittarsa. Kuma ya manta Allah ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa. Ya buga mana misali amma ya manta da halittarsa. Ka dinka wannan tunanin, ka kalli kanka ka gaya kanka waye kai. Wannan wata fassara ce ta wasu malaman. Wasu malaman kuma suka yi mata fassara ta biyu. Suka ce a'a, wa in ta'ajab, idan mamaki kake akan maganarsu na inkari na ba'asi, kana mamaki akan maganarsu na inkarin in sun mutu Allah zai tashe su, lallai fa ajabun qauluhum, maganarsu tabbas abin mamaki ne. Wannan mamakin da kake ya isa abin mamaki. Ka yi mamakin a ce mutum ya rinka tunanin wai shi in ya mutu ba za a tashe shi ba. Malam abin mamaki ne. Kafiri shi mana mamaki ai. Cikin mamakinsa ya ce a ja'al alihata ilahan mai wahida, haka ya faɗa. Ya ce inda haza mai wujab. Ya ce au, yanzu abin bauta yanzu ƙwaya ɗaya ne kawai za a sa a duniya ana bauta. Ya ce tab, lalle wannan abin mamaki ne, in ji kafiri, saboda bai sani ba. To kenan idan muna bagana akan wato al'amura, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abin da yasa an bani wannan naki saboda jiya an yi haka, yau kuma an maimaita, kada ya zama kuma al'ada na cewa an ana tafsiri kawai wani sai ya turo mi takarda cewa an matse masa mi mota. Dala duk mutum da zai fakin sai ya fakin inda ba za mu samu mi matsala ba wajen ya fita din. Ba wai kullum ana tafsiri kuma yana katsiya mutane tafsiri ba, gaskiya babu daɗi. Allah Ubangiji mana jagoranci. Ina ganin shi ɗin ne dai. To akwai dai nambobi, akwai wata namba ta Kuje 707 DN, akwai kuma Lexus ES 330, ita ma Kuje ita ce ne ko 707. Da Allah idan akwai wanda yake da motar nan, Lexus ce ES 330 nambar ta, kan nan 707 nambar ta DN, nambar Kuje ce. Da Allah mutum sai ya ƙoƙari ya je ya ƙoƙari ya abin nan. Allah mana jagoranci. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewar akwai irin waɗannan abin faɗa. Mamaki suke kake yi akan maganar su, ta wannan maganar shi ma abin mamaki ne a ce ɗan adam ya wayi gari shi yana tunanin wai in ya mutu Allah ba zai tashi. Kuma Allah zai tada kai malam, yanda Allah ya halicce ka Allah zai tada kai. Wannan Allah ne ya zaɓa kansa, shi ya ce zai kashe ka kuma ya ce zai raya ka. Idan kuma kana tunanin dan me yasa Allah zai haka, ya kashe mutum, ya raya mutum, ya yi hisabi, ya kaddara maka abu, ya sa a wani wuta, ya sa ya shi, ashe tunanin da kake wa Allah ka masa, kana masa tunanin mutum kenan. Shi Allah ba mutum ba ne, ba mutum ba ne. Da haka kada ka ɗauko tunaninka na mutum ka jingina wa Ubangiji. Kai naka ka ɗauka tunani kake da shi, a wajen Allah jahili ne kai, baka san komai ba. Mala'iku duk ilimin su cewa suka yi la ilma lana illa ma allamtana, ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala sunansa Allah. Mu yanzu a nan gurin ba rayuwa muke ba. Bishiyoyin da muke yankewa a iliminmu na kimiyya an ce da mu bishiya tana da rai, tsirran da muke ci suna da rai, amma har yanzu ba ku tambaye mu dan me yasa muke cinye su ba. Amma saboda haka Allah ya kaddara duniyar, kuma haka Allah ya kaddara al'amarin, ba zai canza ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Shine Allah tabaraka cewa in ta'ajab, idan kai mamaki, fa ajabun qauluhum, to maganarsa tana da ban mamaki, ita ce a idza kunna turaban, yanzu idan muka ga zama turbaya muka rididdige. Shi yasa nake faɗa muku ko a duniya ai an ce in mutum ya mutu da zama turbaya, akwai wanda ba sa zama. Annabawa manzon Allah yake cewa wallahi ƙasa ba ta cin jikinsu. Da haka shi annabin Allah in ya mutu ba ya zama turbaya. Ko shekaru aru aru ne in ka zo za ka samu annabin Allah yanda yake. Ba shi kaɗai ba, wallahi duk mutumin da yake bibiyan tarihi na rayuwa zai zo ya tarar wataran an samu mutum can ƙarƙashin ƙasa, kabari ne, an haƙo shi, an binne shi, an fito da shi a inda aka haƙo shi, sai ka tarar babu abin da ya same shi. Domin Allah ya gwada maka shi fa abin da ya ga dama yake aikatawa. Shi Allah la yus'alu amma yaf'al. Baka tambayar Allah dan me yasa ka aikata haka, wa hum yus'alun. Mutum ne ake tambayarsa ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Da haka kada ka tambayi Allah dan me yasa ya kaza. Shi Allah duk abin da ya daidai ne. Amma kun gane, kataba ala nafsihi rahama. Duk da haka Allah ya wajabta kansa tausayi da jin kai. Yana tausaya mana. Shi Allah ya rubuta kansa jin kai da tausayi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta kansa zalunci. Amma fa akan ya ga dama, ba akan wani hukunci ba ne za ka yi mar, ba yanda za ka yi da Allah. Duk abin da ya aikata daidai ne. Shi yasa Allah a cikin abin da ka aikata daidai ne, Allah ka sama aljanna idan muka mutu, kar ka sa mu a wuta ya Allah Tabaraka wa ta'ala. A idza kunna turaban, idan muka kasance turbaya, a inna lafi khalqin jadid, yanzu mu kasance cikin halitta sabuwa. Allah ce ula'ikal ladina kafaru bi rabbihim, masu irin wannan tunanin su suka kafircewa ubangijinsu. Duk mutumin da yake tunanin wai in ya mutu ba za a tada shi ba, wallahi su suka kafircewa Ubangiji. Babban abin da ake so ka yarda da shi shine malam, bayan wannan rayuwar akwai wata. Wannan rayuwar da kake ciki, Allah ya ce akwai wata rayuwar, kuma dama can akwai wata rayuwar. Shi za a ce rabbana amatta nasnataini wa ahyayta nasnataini fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Allah ai ka kashe musu biyu, ka kuma raya musu biyu. Wannan rayuwar da kake ciki, bayan ita za ka yi wata rayuwar. Kuma ɗan adam da can babu kai mutuwa ne, bayan wannan za ka mutu, wannan kowa ya riga santa. Kan nan idan ka mutu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tada kai, za ka tashi gaban Allah, kuma Allah zai ma hisabi. Kuma daga nan za a shiga wata rayuwa wacce take har abada, rayuwar take ba za ta canza ba. Idan ɗan adam yana aljanna zai dawwama a cikin ta khalidina fiha abada. Idan ɗan adam ya shiga wuta zai dawwama a wutar khalidina fiha me abada. Sai dai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa rahama, kamar inda hadisai ingantattu suka yi bayani. Da haka abin da muke fata ga ɗan adam shine ya yadda akwai Allah nan. Wallahi shi yasa muke zaune lafiya.
Kawai ka yarda akwai Allah sai ka zauna mai lafiya. Ka yarda akwai Ubangiji za ka zauna lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala mana jagoranci. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gure, yake cewa wa'annan mutanen ula'ikal ladina kafaru bi rabbihim, wa'annan su suka kafircewa ubangijinsu inji Allah. Wa ula'ikal aglalu fi a'naqihim, wa'annan ne kukumai suke cikin wuyansu. Allah zai ɗaure su, za a shaƙo su ranar tashin kiyama. Allah ya sauke. Lokacin da za a san aka ce idil aglalu fi me a anaqihim, lokacin da za a samu wannan kukumai cikin wuyansu, wasalasilu me sabu, ga sarƙa, ga ƙarafuna, ga mala'iku, ga dukan tsiya. Kuma dukan ba na ƙaton duniya ba ne, dukan mala'ika ne. Idan baka san mala'ika ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga mala'ika Jibrilu ya ce ya ga mala'ika Jibrilu ƙarsar ufuka, ko ina shi ne. Kenan girman mala'ika Jibrilu shine saddal ufuk. In ka kalli sama iya ɗaukan lanka shi ne, idan ka kalli damanka shi ne, in ka kalli hagunka shi ne. Wannan mala'ika ɗaya kenan. Kuma kayan da kake ɗan mitsitsi, wannan mala'ikan ya ɗauki guduma ya kwaɗa maka. Kuma abin mamaki kuma a ci wai ba za ka mutu ba. Malam, kusa akwai tashin hankali fa. Sun malaya mutu fi hame wala ya haya. Aka ci wallahi mutum ba zai mutu ba, babu mutuwa. Da haka wata irin rayuwa za ka yi ba sunanta rayuwa ba. Kuma mutuwa kan babu ita. Kuma la yufattaru anhumul azab, babu fatara azaba. Haka za a yi ta yi wa ɗan adam azaba. Kuma kakka ɗauka ba za ka ji yunwa ba, za ka ji yunwa. Idan ka ji yunwa za a baka abinci. Inna shajaratar zaqqum ta'amul asim kalmuhli yagli fil butun ka gani hamim. Mai Allah ya ce khuzuhu fa'atiluhu ila sawa'il jahim. Haka Allah yake cewa akwai bishiya ta zaƙumi, wanda bishiyar yake cewa ta khuruju fi asalil jahim, a ainihin tushen wutar jahannama take rayuwa, nan take fitowa. Ɗal'u haka annahu ru'usu shayatin, wallahi ƴaƴanta kamar kan shedani ne. Wallahi Allah yake cewa wa'annan mutane la'akiluna min sai sun ci, fa mali'una min halbudun, kuma sai sun cika ciki da kan shedan ko kuma abin da ya kama da kan shedan. Kuma kun san me faru malam? Ba ƙoshi za ka yi ba. Allah ce la yusmin wa la yughni me min ju'in, abin da ka ci baya ƙosarwa, baya maka maganin yunwa. To kan nan kuma a dinka shayar da kai ma'an hamima, wani ruwa mai zafi, faqatta mai am'a'ahum, wallahi duk hanjin cikin mutum sai ya zagon yayin yanki. Ruwan in aka zuwa da ɗan adam shi kafin ya ci, mai Allah ya ce yashwil wujuh, yana zagon ya fuska. Allah ya ce bi isa sharabu, wannan abin shan yayi muni, in ji Allah wanda yake da wannan girman da muka ambata. Wannan fa azaba da ake wa ɗan wuta ne. Kai kuma yanzu abin mamaki, dan shi ma fa azabun ne, abin mamaki ne wai kuma ka yadda ka shiga wannan wutar. Malam, kar ka shiga wuta kawai, kar ka shiga wuta. Malam, duk wani hirar da ake malam kawai ai ta yi, amma maganar wuta me, kar ka shige ta kawai. Shi sa duk yanda za a yi ka shiga aljanna malam kai. Kuma shiga aljanna ɗan ƙanƙanin aiki na kama ta yana kai mutum aljanna wallahi. Kar ka ɗauka wani aiki za ka yi muƙeƙe ka shiga aljanna bayan kalimatu la ilaha illallah, kuma ka tabbatarwa kanka baka shirka, kana sallah kana azumi. In ba ka yi azumi ba ai ba daɗi. Yanzu a zo a ce an danne ka aka ce kar ka yi azumi, dan Allah an ma azaba ko ba a ma azaba ba? To kaga ke da mu musulmi daɗin azumi muke ji. Yanzu duk wanda yake cikin nan gurin a zo a ce ba zai yi azumi gobe ba, to malam sai an yi yaƙi da shi. Yana kokawa, ana kokawa da shi saboda daɗin azumin da yake ji. Yaro ƙarami in baka tashe shi ba lokacin sahur me yake aikatawa? Sai ya ɗore. Kana fa kallon yaron, wani yaron za ka gan shi inda ka san ya mutu yana rayu, yana azumi. In ka ɗan tura shi sai ka ga talau ya faɗi. Abin tosayi sai a ce bari a rufa masa asiri, gobe ba za a me tashe shi wallahi in baka tashe shi gobe sai ya tashi da ɗaure. Sai lokacin shan ruwa sai ka ga shi mana shan ruwa. Baba bai fara ce na yi azumin saboda daɗi. To waɗannan abubuwan su suke kaɗan adam aljanna, kuma daɗin su kake ji.
Ka ci da miskini ka shiga aljanna. Ka kyautata mutane ka shiga aljanna. Ka kyautata matarka ka shiga aljanna. Ka faɗi magana mai kyau ka shiga aljanna. Ka yi aikin alheri ka shiga aljanna. Malamai, ayyukan shiga aljanna suna da menene ta farkoki masu ɗanbin yawa. Da haka duk yadda za a yi ka shiga aljanna, kuma kar ka shiga wuta, don ba ta da daɗi. Shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa mana cewa ula'ikal aglalu fi a anaqihim. Wa'annan mutane su ne wa'anda al'aglal shine kukumai suke wuyansu, an ɗaure su, ana ja, ana dukansu a wutar jahannama. Allah ya ce ula'ika ashabun nar, to wa'annan su ne 'yan wuta. Kenan babban abin da yake jefa ɗan adam wuta shine ɗan adam ya kasa yadda da cewar bayan ya mutu za a tashe shi. Wanda kuma ya yarda bayan an mutu za a tashe shi, lallai sai ya yi wani aiki na ranar da za a tashe shi. Shi yasa mutumin da ya fahimci waye Allah sai ya yi sa'ayi na aikin da zai samu ribar da Allah yake ba wa ranar tashi alkiyama. Shi da kace man arada al-akhirah wa sa'alaha mai sa'ayaha, wanda ƙaunar lahira yake, yayi wa lahirar aikin da ake yi mata. Ka tashi sosai ka yi aiki don wannan lahirar ka samu ribarta. Shi ne ka zan mutum. Amma a duniya haka kawai, a duniya haka kawai, a duniya nan ka zo ka zama ɗan wuta. Ka gama rayuwarka a duniya wai ka je kiyama ka ɗan wuta ne. Tsakani da Allah, ga hanyoyin shiga aljanna, hanya masu sauƙi. Akwai wanda tafiya kawai yake yi sai ya ga gusnu shajara, irin reshen bishiya ya karkato kan hanya. Wallahi ya ɗauki reshen bishiyan ya karkata ya kawar don al'umma su wuce akan wannan, Allah ya fi masa ya shigar da shi aljanna. To amma kai saboda tsabar sai ka shiga wutar, sai ka sassaro bishiyoyin sai ka jefa mutane kan hanya. Saboda wani irin me tunaninka? Ko kuma ka sha roba pure water sai ka jefa a kan me titi, wani bawan Allah ya taka ruwan ya fallatsa me a jikinsa ya ce Allah ya tsine ma. Sai mala'iku su ce amin. Shi kenan ka zama tsinanne. Jama'a, hanyar shiga aljanna tana da yawa, kuma hanyar shiga aljanna tana da sauƙi. Mu yi ƙoƙari mu shige ta. Allah yake cewa hum fiha khalidun. Wa'annan mutanen a cikin aljanna suna dawwama a cikin wutar jahannama, dawwamammu ne a cikin ta. Allah ya kiyaye. Shine Allah yake cewa wa yasta'jilunaka bisayyi'ati qabla al-hasana.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
To wannan aya tana faɗa maka waye Allah. Kun san na ce da ku Allah kataba ala nafsihi rahama. Allah yana da tausayi, shi ya wajabta a kansa. Shi ya ce zai ji tausayinka. Shi yake cewa rahamarsa ta yalwaci komai. Shi Allah ar-Rahim ne malam. Shi sa farkon abin da kake karanta a Qur'ani ka ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah, wannan Allah da yake da rahama da jin kai da tausayi. Allah, shi Allah na da tausayi, Allah na da jin kai, Allah na sassauta mana. Allah Tabaraka wa ta'ala na so mu shiga aljanna. Allah shi ya wuta ya san abin da ke cikinta. Allah baya so mu shiga cikin wannan wutar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana komai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauwaƙa mana komai. Allah ya sauwaƙa mana hanyar shiga aljanna. Allah ya kawo wahala akan hanyar shiga wutar jahannama. Allah ya kawo mana tuba. Wannan tuban tana taimaka mana ne. Idan mutum ya yi laifi sai a je gurin sai ka ce ka tuba, shi kuma sai Allah ya dinka farin ciki akan tubanka. Idan ka ce ka tuba sai a ce je ka an yafe ma, saboda Allah ya isa. Shi Allah waye kai, kai ka isa ka zo gaban Allah ka ce a yafe ma, Allah ya ce ba zai yafe ma ba. Allah ya isa ne domin shi Allah tawwabur rahim ne. Shi Allah isasshe ne, ba mutum ba ne ai. Mutum ne aka ce da shi yafe mu sai ya dinka haɗa mai fuska, yafe mun sai ya kauda kai, yafe mun sai ya kauda kai, wallahi tallahi saboda kai. Shi kuma Allah ba haka ba ne. Shi Allah idan ka ce ya yafe sai ya ce je ka an yafe ma, sai me? Lokacin da Annabi Nuhu alaihi salatu sake gaya mutanen sai ya ce qultu astaghfiru rabbakum innahu kana me Gafara cewa ne ku nemi gafara Ubangijinku, shi Ubangijin gafara yake, in ka ce ya yafe sai ya ce ya yafe. Shi ne Allah ai. Yafe sai Allah ce je ka an yafe. Kuma ka kuma dawowa ka ce Allah na yi laifi a yafe, sai ya ce kai je ka an yafe. Amma duk da haka ɗan adam ya yi israri alal ma'asiya, ya jure ya yi ta shegantaka har sai ya mutu ya shiga wutar jahannama. Shi ne ke cewa wa aba aksarun nasi illa me kufura. Mafiya yawan mutane cewa suka yi lalle sai sun yi kafircin, ko ana so ko ba a so, sai ya shiga wutar. Kai ko me ke damunka? Ga hanya mai sauƙi. Allah yake cewa yasta'jilunaka bisayyi'ati qabla hasana. Abin mamaki, kafiran Maka suna nema a gaggauta musu mummuna gabanin su nema a gaggauta musu kyakkyawan abu. Abin mamaki, su ba kyakkyawa suka nema ba, cewa suke da Allah ajilla na qibtana qabla yawmil hisab, suke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gaggauta musu zunubin su, a gaggauta musu azabar su, a gaggauta musu bala'in su qabla yawmil hisabi, kafin a tashin kiyama a kawo musu azabar. Suke cewa ma idan abin da yake faɗa gaskiya ne, ya ce a zo musu da a musu ruwan duwar watsu daga sama, a kashe su, a halaka su, a zo musu da azabar. Haba irin wannan maganganun. To kai kuma ɗan adam, kai da zaka fito ka roƙi alheri, sai ka zo kana roƙar me? Sharri. Kana cewa a zo maka da sharri. Shi yasa daga cikin wauta a duniya ka ga mutum duk ran da zai rantse, wallahi in ba kaza ba ne Allah ya sa bala'i ya afka a kaina. Kai ka san me bala'i? A'a, ba a yi ai malam bala'i kakka kawo shi kusa da kai, ba kwa tare. Shi bala'i ba kwa tare da shi, ba abokinka ba ne. Da haka idan rantsuwa ake so kai kawai malam ka rantse, malam ba haka ba ne, to ya aka yi ba haka ba ne shine, amma in ba haka ba kaza ya saman kai din. A'a, ai musulmi baya wannan abin ai. Kafir ya ce fa amtir alaina hijaratan me mina sama, ai musu ruwan duwar watsu na bala'i daga sama, a wi'tina bi azabin alim, ko a zo musu da azaba mai tsananin ciwo. Haka suke gaya manzan Allah idan addinin sa gaskiya ne. Kuma addinin nasa ba gaskiya ba ne, gaskiya ne. Farko abin da muka karanta a ayan nan, Allah ya ce abin da Allah ya saukar maka daga wajensa, ya ce me? Alhaƙu, gaskiya ne, shi addinin gaskiya ne, amma Allah ya musu azaba. Dan adam kawai ya buɗe baki yana jawa kansa bala'i. Shi sa malam kar ka taɓa kawo kanka bala'i. Kada wani zaƙi ko wata magana ya jawo ka zo ka roƙa kanka mai bala'i. Malam ba a roƙa bala'i. A wallahi idan ƙarya nake ka in tashi daga nan gurin. Dan me? Kawai dai ƙarya nake Allah ya yafe mu. Allah ya yafe. Saboda ka san waye Allah. Idan kaza ɗin nan bai faru ba, wallahi tallahi duk bala'i a kan wa? A'a, shi Allah ba a yi mara haka ai. Ita fitina da bala'i ba ka roƙa kanka, ba ku haɗa hanya, ba hanyar kuɗe ba. Su je can fitina ta can, kai kuma kai me? Kai can, ba kwa tare. To su kuma kafirai sai suke cewa a gaggauta masa azabar ta zo. Aka ce yasta'jilu biha allazina me la yu'minuna biha, wanda ba su yi imani da ita ba suna gaggawan kiyaman ma ta zo ta tsaya mana. Amma masu imani fa mushfiquna minha, su suna tsoranta, wa ya'lamuna anna halme haq, kuma sun san gaskiya ce, tsoranta suke ji, duk da sun san gaskiya ce ba sa cewa ta zo. Shi sa ba sa cewa mutuwa ta zo, a'a ta tsaya a can, mu ci gaba da aiki, mu ci gaba da yin aikin alheri, mu ci gaba da bautawa Allah, mu ƙara tara guziri na shiga aljanna. Shi ne abin da ɗan adam yake roƙo. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa yasta'jilunaka bisayyi'a, suna gaggauta maka, suna neman ka gaggauta masa abu wanda yake mummuna, inji Allah tabaraka wa ta'ala, qabala hasra, gabanin abin da yake kyakkyawa ne. Wa qad khalat min qablihim masalat, batun misalai sun gabata ma gafin su a baya, ai sun ga abubuwan da ya faru, waɗanda suka ƙaryata irin su, ai ga labari bai ishe su ibra ba, sai su ce su ma bala'in ya afku a kansa kafin su gane. An halaka mutanen annabi Nuhu, ba su gani ba ne? An halaka mutanen annabi Lutu, luwaɗi suke yi da shegantaka, Allah ya halaka su, ba su gani ba ne? Ko ba su da labari ne a kansa? Allah cewa inna kulla tamuruna alaihim me musbihin, Waye in kuka wayi gari kuna wucewa a gurin, ai kun san su, kun ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yi. Kun san kaifa fa'alna bihim, yanda muka aikata da su, kun sani, kuna kuma da wannan labarin. Ba ku sani ba ne? Fir'auna ba kuna jin labarin Allah ya halaka shi ba? Mutanen Annabi Shu'aibu lokacin da suka dinka kwamacala a kasuwa, an ce da su su cika mizani, wala tabakasu nasa mai ashiya'ahum, suka kiyarda, suka ce su cuwa-cuwa za su yi, kuɗin suke so. Allah ya halaka su, ƙona su aka yi. Ba ku da labari? Ba ku ga abin da aka yi da Adawa ba? Ba ku ga abin da aka yi da Samudawa ba? Wa'annan misalai ne da suka shuɗe wanda kuma Allah ya bawa annabawa labari, ya ba manzon Allah sama labari dan ya ishe ka ibara. Wanda yake da hankali shi ake ba shi labarin abin da ya auku sai ya ɗauki izina a kansa. Wawa shi ne yake bari sai abin ya auku a kansa. To shi ne Allah ke cewa wa qad khalat, ai ya riga ya shuɗe, min qablihim, tun gabanin su, almasalat, wa'annan misalai Allah ce sun riga sun shuɗe gabanin su, ya ishe su tunani da kuma hankali, su duba su ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala wa al'umma baya. To wallahi wa'annan shine abin da ake ba mutane. Shi yasa aka riƙa kawo kissoshi. Allah ce faqasusil qasasa, ka ba da wa'annan kissoshin ma la'allahum me yatafakkaru, ko al'umma za su yi tunani. Allah ya ce ku je ku ta tunaninku, ku je ku ta sauransu, ku duba abin da ya faru a baya. Abin da ya faru a baya shine dai in aka ƙara maimaita abin da ya faru a baya zai faru a yanzu. Wa in uttum me udna, idan kun maimaita, Allah ya ce wallahi za mu maimaita mu ma. Da haka idan ka maimaita abin da al'ummar nan suka yi a baya, kai ma abin da ya same su wallahi sai ya same ku. Sai dai zai iya zuwa da sigogi mai iri-iri, amma walan tajida li sunnatillahi tabdila, ita sunnar Allah ba ta canzawa. Walan tajida li sunnatillahi mai tahwila, ita sunnar Allah ba ta zuwa ta motse ta canza ta koma wani abu daban, ba ta yi. Ita ce din dai sunna ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ta canzawa, sai dai takan zo da siga iri-iri. Azabar da aka yi mutanen Annabi Ludu ai ba irin ta aka yi mutanen Annabi Nuhu ba, amma dukkaninsu azabar Allah ce. Kuma duk wanda aka yi wa azabar nan yana kafiri, wutar jahannama yi. Kuma duk azabar an yi musu ne saboda sun saba wa Allah Maɗaukakin sarki. Lokacin da kafirai suka fito suka ce su ma a yi musu wannan azabar, aka ce a'a, ba za a yi musu ba, ai kana cikin su. Sun ce a musu azabar. Shi yasa barin baku labari, mutum ya fito yana ta rantsa-rantse idan wallahi kaza bai faru ba, shi duk abin da yake na bala'i auku a kansa, dan Allah ya ƙyale shi ba nuna kan gaskiya ba. Dan rantsuwa ba hujja ba ce. Ita rantsuwa a shari'a, rantsuwa a shari'a ana yin ta ne a lokacin da alƙali ya buƙata kai. Amma ku gane, akan yi rantsuwa ta magana, mujiradin magana, domin a ƙarfafa maganar mutane su fahimce ta. Amma wannan rantsuwar taka da kai ta ƙarfafan magana, in a wajen hukunci ne ba ka yin rantsuwa sai an buƙaci ka rantse. Shine albayyinatu alal mudda'i wal yaminu alame man ankara. Shi yasa a ƙa'ida ta shari'a, daga lokacin da alƙali ya ce ka rantse, da ka rantse magana ta ƙare, kai kake da gaskiya. Idan kuma aka ce wane rantse, wane kai ma ka rantse, kamar inda yake faruwa lokacin la'ani, to shi kenan dukkaninku kuna da gaskiya, sai a ce ku tashi ku tafi. Idan aka zo maganar kasama, aka ce ku ku yi rantsuwa 50, kuma wa'yancan ku yi rantsuwa 50, duk kuka rantse, shi kenan kowa ya cancanta, babu wanda yake da ƙarya a cikinsa. Idan kuma mutum guda ɗaya ne aka ce ya rantse, daga lokacin da aka ce ya rantse shi kenan. Amma haka kawai ka zo ka rinka rantsuwa, ka ɗauka kawai wannan rantsuwa taka ta zama maka wani hujja, a'a. Ittakazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Sun riƙi rantsuwar su ya zama musu wani irin garkuwa da ita suke toshewa gaba da tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka wasu mutane da kuke ta kallo, rantse-rantsen su suke amfani da shi don su toshe gaba da tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce wala tuɗe kullu hallafin mai mahin, kada kai wa mai yawan rantse-rantse wulaƙantacce biyayya. Da haka dan ka rantse kaza ya auku gare ka ba dole ba ne. Ai a zamanin manzan Allah sun ce idan manzan Allah maganarsa gaskiya ce a yi musu ruwan duwatsu, an musu? Ya nuna suna da gaskiya? A'a. Da haka Allah abin da ya ce da su shine qul hatu me burhanakum, ba rantsuwa za ka kawo ba, ka kawo hujja wanda hankali da tunani da shari'a zai karɓe ta. Idan kuma da gaske abin da ka kawo hankali mai kyau, tunani mai kyau, Shari'a ɗoɗar ta tabbatar abin da ka faɗa daidai ne, shikenan sai a bi ka kana da gaskiya. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah ke cewa inna rabbaka lazu maghfiratin linnas, shi kuma Ubangijinka ma'abocin gafara ne ga mutane. Allah na gafarta mutane. Ina fatan kun fahimta, kada ku yi gaggawan azabar. A'a, shi Allah na gafara ai. Ka ce ya yafe ba sai ya yafe ba maka, shikenan fa. Na faɗa muku Allah ba mutum ba ne. Shi Allah daga cikin siffofinsa akwai menene? Gafara. Shi Allah mai gafara ne. Kuma shi Allah tabaraka wa ta'ala la zu magfirati linnasi ala zulmi, duk zaluncin da mutane suke wa kansu Allah ya ce wallahi na musu gafara. Shi ne in ka fito ka ce Allah ya gafarta maka, sai Allah ya yafe. Ba ka zo kana ta daga kafaɗan ka sama ba, ba shi ake buƙata ba. A'a, ka zo gaban Allah ka samu tadarru'i, ka kwantar da hankalinka, ka miƙa wuyanka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yi sujjada zuwa gare shi, ka ce Allah ya yafe min. Kuma ka san wani abu na bayan ka yafe min kuma sai ka ce Allah kuma ina kuma son ka bani kaza, sai kuma a baka. Akwai wanda ya kai shaidan shigantaka? Shaidan akwai ta? Amma cewa ya rabbi anzirni ila yawmi yub'asu, me Allah ya ce? Qala fa innaka minal munzirin ila yawmil waqtil alu. Roƙon Allah ya wani abu aka ce je ka an baka, saboda Allah ya isa. Shine ayar da malam yake yawan karanta ta, ya ce wa atakum min kulli me ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kana bin malam sallah yana yawan karanta ayar nan. Ina ganin roƙon ni'ima yake, Allah ya sama maka da ita. To shikenan, Allah duk abin da ka fito ka ce ya baka, sai Allah ya baka. In ka ce za ka ɗauko ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala ka ƙididdiga su, malam, ba za ka iya musu iyaka ba. Ni'imar Allah tana da ɗumbin yawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka shi Allah Tabaraka wa ta'ala la zu maghfiratin linnasi ala zulmihim, Allah mai gafara ne ga mutane ala zulmihim, a bisa zaluncin su. Wa inna rabbaka, kuma kada ku manta fa, shi fa Allah la shadidil iqab, yana kuma da tsananin uquba. Shi ubangijin naka ba yana da tsananin uquba. Ka gane yana da gafara in ka ce, idan kuma kai israri ala zam ka mutu ba ka tuba ba, wallahi in ka zo gaban Allah, amma mala abin babu daɗi. Allah kai mu washe gari insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi a aya ta 7 kenan ko a cikin suratul Ra'adi. Wa yaqulu allazina kafaru la unzila alaihi ayatun min rabbih insha Allah.